Ɗan Tanimu sai kayi takwas. Ƙara haƙuri baba, maƙiya ba za su iya ba. Alhaji Ali Tanimu NURT Kaduna kai ɗaya ne.
Ga Kaduna ta ɗauka, ɗan Tanimu sai kayi takwas.
Gaske.
Ƙara haƙuri baba, makiya ba za su iya ba. Alhaji Ali Tanimu NURT Kaduna kai ɗaya ne. Kaduna ta ɗauka, ɗan Tanimu sai kayi takwas.
Na gode.
Ƙara haƙuri baba, makiya ba za su iya ba. Alhaji Ali Tanimu NURT Kaduna kai ɗaya ne.
Farko Rabbana na sanya dan shi yake biya min dukkanin bukatu nawa.
Kaduna ta ɗauka.
Sarki wanda ya uwata sannan shi ya ɗauke ta ilahuna da domin Dogaro salati Allah gun ma'aiki angon Khadija mun zo nawa.
Ɗan Tanimu sai kayi takwas. Kaduna ta ɗauka.
Na sa duka ahlul baiti har ma sahabbansa da ni da Alhaji Ali Tanimu mai gidana ne.
Ga Kaduna ta ɗauka, ɗan Tanimu sai kayi takwas.
Gode.
Ƙara haƙuri baba, makiya ba za su iya ba. Alhaji Ali Tanimu NURT Kaduna kai ɗaya ne.
Na yau sallama gare ku mutanen Kaduna, kun san ni ne na Rasha ba wani ne ba.
Kaduna ta ɗauka.
Sarkin waƙan Alhaji Aliyu Tanimu zaki samsam ba za na ɓoye muku ba.
Ɗan Tanimu sai kayi takwas.
Domin shi ya bani mulkin kuma na yi godiya sosai, to a tabbatar musu baba.
Kaduna ta ɗauka.
Girma ilahu ke badawa, gashi ya baka, kai kuma Alhaji Aliyu ka bani sarki ne.
Ga Kaduna ta ɗauka, ɗan Tanimu sai kayi takwas.
Alhaji Muhammad Ibrahim. Ranka ne, barka da zuwa. Akwai shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Zamfara wanda sakataren ƙungiyar kwadago da wakilta. Kuma barka da zuwa. Waɗannan akwai shugaban jihar Kebbi na ƙungiyar jihohi ta jiha, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Akwai ɓangaren layi na gaba, za mu miƙa shugabannin su gabatar da kansu. Dan
Mai magana suna Lawal Abubakar, ma'ajin ƙungiyar direbobi na jihar Kaduna.
Assalamu alaikum, ina magana Alhaji Abdullahi Abubakar, ma'ajin ƙungiyar direbobi na jihar Zamfara.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Salisu Haruna Ɗan Kano, Deputy State Chairman NURTW Kaduna State Council.
Abdulaziz Ahmed ya wale ya tsare daga Jigawa State.
Assalamu alaikum. Sunana Ahmed Salihu Turasi daga Kaduna State Kuma Delegate.
Salamu alaikum, sunana Alhaji Garba Moses Abe, tsohon ma'ajin NURTW na jihar Zamfara.
Assalamu alaikum, ni kafin gabatar da kaina ya kamata a san bikin me ake a wannan gida. Dan kada mu zo mu shiru kamar an mana mutuwa ko mun zo gaisuwa. All National! All National! Progress! Entire road! Everything! You scratch my back, you eat a road. Sunana Comrade Bature Su Suleiman, Sakataren Jihar Kaduna.
Sunana Alhaji Buhari Ali, Secretary General Jihar Sokoto.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Yaro Bambari, tsohon vice chairman na Kaduna State.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Ibrahim Shehu, ma'ajin ƙungiyar direbobi na jihar Katsina.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Ladan Yaro Gwandu, Trustee 2, Kebbi State.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Ayo Muhammad Garbi, State Secretary, Kebbi State Council.
Assalamu alaikum. Sunana Habibu Aminu, delegate daga Sokoto State.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Abubakar Umar daga Kebbi Basiya.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Aliyu Tsoho, ma'aji na jihar Kebbi.
Assalamu alaikum. Sunana Yakubu Muhammad Sabon Kuɗin Yaɗa, Deputy Auditor daga Jigawa State Council.
Assalamu alaikum. Alhaji Muhammadu Nasara, Deputy Chairman jihar Zamfara kuma ɗan madamin Nasara.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Kabiru Sakataren shirye-shirye na ƙungiyar jihar Zamfara, NURTW. Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Ahmadu Dogo, NURTW Zamfara State.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Shehu Kaura, tsohon Vice Chairman na NURTW.
To alhamdulillah, sauran jama'a muna godiya da sauran delegate saboda abin da ya samu da shugabanni akwai ayyuka da yawa wanda muke son yi ƙoƙari a kan wannan uzuri dukkanin shugabanninmu su koma don yin wasu ayyuka. Alhamdulillah, kamar yadda yake.
Up National Progress. Ina ma babban baƙi na jihar Zamfara da na Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna, Jigawa da ma'adansu, ina musu barka da zuwa. Kuma wannan taro da za mu yi, Ubangiji Allah ka sa a shi lahiya a ƙare lahiya. Allah shi kai kowa gidajen shi lahiya. Nasarorin da ake yi ƙungiya, Allah shi kawo ci gaba. Wa salamu.
Da muna godiya, wannan jawabin maraba kenan.
Jawabin maraba kenan Alhaji Mustapha Dan Fulani kenan.
Mahalarta wannan taro da irin wannan tarurruka a shiyoyi guda shida. Ana yin na North Central a jiha a garin Ilorin ta jihar Kwara, ana na Zone 5 a North East wanda za su wakilci ƙasa a zaɓen ko kuma rantsarwa ranar 25 ga wannan wata da muke ciki. Kamar yadda tsarin mulki ya tanada, duk jihohin Najeriya sai sun yi irin wannan haɗuwa a yankunan nan da na ambata a gaban masu girma hukumomin tsaro, hukumomin gwamnati da delegate da sauran hukumomi na masu ruwa da tsaki da hukumomin jarida da talabijin, wanda za a tabbatar an ba kowa dama ya tsaya, shugabanni sun zaɓi wakilan da za su wakilce su a zangon shekara 4 a wannan shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2027. Mai girma kuma yana 'yan sanda da sauran hukumomi, kamar na faɗa, shi ya sa ƙungiyar ta ƙasa ta turo wakilai bibi ko wannan yanki don tabbatar da gudanar da wannan zaɓe wanda kowa za a ba shi dama, wanda yake son tsayawa ya tsaya, wanda su kuma delegate su zaɓi wanda ya dace don ganin cewa an yi abin cikin demokuraɗiyya. Muna amfani da wannan dama mai godiya ga sauran hukumomin gwamnati da hukumomin tsaro da hukumomin jarida da hukumomin tsaro na farin kaya wanda suka wajen shaidawa da tabbacin wani abu. Sannan muna sa ran zuwa a makaddashin Controller General na hukumar kwadago ta ƙasa, wato Federal Ministry of Labour and Employment, wanda ita ce ƙarƙashin rijista na ƙungiyoyin kwadago yake sa ido ko wakilinsa a dukkan wannan yankuna da na ambata. Kuma tana daga cikin ƙungiyoyi da suka haɗu suka yi ƙungiyar kwadago ta ƙasa, wato ta NLC. Za mu yi amfani da wannan dama mu gayyaci shugaban shiya ta shida kuma shugaban ƙungiyar direbobi na jihar Jigawa a matsayinsa na gwamnan chairman don ya gabatar da jawabinsa na maraba a wannan muhimmin al'amari. Mr. Chairman.
Kuma kullum ina godiya ga Allah mai sarki da ya kawo wannan rana wanda muka zo samun gabatar da tafsiri a sauran abin da muka yi muka fara tsare lafiya, abin da Allah samu gama lafiya. Farko na wa ainihin wakilin da ya sakatariya na da wakilin wanda shi ne wakilin zaɓen nan na ƙasa wanda ƙasa ta turo mana domin gudanar da wannan zaɓe. Akwai a sakataren shi wanda a Alhaji wannan bana Nasiru shi ma ina masa zuwa. Akwai wakilin kuma 'yan sanda, akwai wakilin a Road Safety, akwai wakilin civil defense, akwai sauran shagoyin ɗan uwana wanda suka halarci wannan guri. Sauran ina musu fata alheri, ina yi muku lafiya, Ubangiji Allah ya bari kuma da kwakwai lafiya. Akwai sakatarori da ma'aji-ma'aji da sauran delegates wanda suka zo gurin nan don su tabbatar da wannan abu, domin yadda tsarin yake, kowace jiha mutum biyar biyar, akwai chairman, akwai sakatare, akwai ma'aji.
Akwai delegate mutum kuma cikin ikon Allah gaba ɗaya jihohin guda bakwai sun halar a gurin delegate sun halar a gurin nan. Saboda haka tabbatar da yin kuma a sa yin wannan abun ba shi wannan bayan jami'an tsaro shi ne zai. Assalamu alaikum. Yin wannan abu a gaban jami'an tsaro shi ne zai tabbatar da ainihin sahishin wannan zaɓe da za mu gudanar. Saboda haka muna roƙon abubuwan da za mu tabbatar a yau ɗin ranar 5 ga watan 9, Ubangiji Allah, Allah muna roƙon ka sa shi ne zai kawo mana ci gaban ƙungiyar a zuwan ɗin nan da ƙasar nan gaba ɗaya. Saboda haka ina yi kuma yadda muka zo lafiya, Ubangiji Allah bai da kowa gidan lafiya. Saboda haka ina fatan Ubangiji Allah ya sa a duniya lafiya kuma lafiya. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, wannan shine jawabin na musamman ga shugaban wannan shiya ta shida, wato wadda ta ƙunshi Jigawa, Kano, Kaduna, Katsina, Kebbi, Sokoto da Zamfara State. Na gudanar da delegate conference ne ta wannan ƙungiya kamar da tsarin mulki ya tanada, ƙarƙashin jagorancin Kwamar Tajuddin Yakade, wanda aka ba da umarni a zo a yi abin kamar yadda doka ta tanada. To muna godiya ga uwar ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta wannan jiha da waɗannan hukumomi da sauran jami'ai na gwamnati da suka samu damar halartar wannan al'amari. Yanzu za mu je abu na gaba, shine jawabi na musamman, domin duk inda za a yi congress na ƙasa akwai shugaban ƙungiya na ƙasa yana ba da jawabi na musamman domin a sanar da mahalarta taro tsare-tsare da tanaje-tanaje na gudanar da wannan zaɓe daga hedikwatar ƙungiya ta ƙasa, kamar yadda yake al'ada ake gudanarwa a dukkanin shekaru 4 bayan cikar wa'adi na mulkin waɗanda suka gabata kamar yadda aka zaɓe su a baya. Za mu yi amfani da wannan dama mu gayyaci sakataren wannan yanki, wato Comrade Yazid Ibrahim Yazid, domin ya karanta jawabin mai girma shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, Comrade Tajuddin Ebele, kamar yadda.
أعوذ بالله من السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma presiding officer na wannan muhimmin taro, mai girma zonal chairman, mai girma wakilin commissioner, wakilin commander na civil defense, mai girma wakilin Road safety, mai girma chairman na NLC, mai girma shugaba na Sokoto, mai girma chairman na Kaduna kuma auditor na zone, mai girma baturen zaɓe daga Abuja, Alhaji Idris Yakasai, mai girma shugaban ƙungiya mai masaukin baƙi na jihar Zamfara, mai girma shugaban ƙungiya na jihar Kebbi, Alhaji Atiku Bandu, masu girma ciyamomi, sakatarori, ma'ajoji, delegates daga jihohin da ke ƙarshen wannan zone na zone 6 namu, wato jihohin Jigawa, Kano, Katsina, Kaduna, Kebbi, Zamfara da Sokoto. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na miƙe nan tsaye ne kasancewar shugaban kwamitin riko na wannan ƙungiya tamu na ƙasa, Alhaji Tajuddin Abede, kasancewa shi yana Abuja, don in karanta saƙon shi kan wannan muhimmin taro wanda ya tura kowace zone, kowace shiya guda shida ke ƙasar nan wanda ake gudanar da wannan taro kamar wannan lokaci, wanda kuma jawabin ya rubuta shi da Turanci, amma ina so in roƙi damar idan na gama karanta shi da Turanci a taƙaicen taƙaitawa, sakataren jihar Kaduna Bature Suleiman, ka tashi kaɗan fassara muhimman abubuwa a ciki a gurguje a taƙaice. Address presented by Alhaji Tajuddin Badaru Abede, the National Chairman, Caretaker Committee, National Union of Road Transport Workers, NURTW on the occasion of the National Delegate Conference of the Union held concurrently in the six zones of the Union on Thursday, 5th October 2023. Of national progress, all protocols duly and respectfully observed. I am most grateful to God Almighty for granting us this day and for bringing everyone safely down here. I may not be physically present in each of the Zonal Council, but I am very much with you in spirit and in prayers. Our meeting here today is in line with the constitutional provision of our union, which stipulates that in every 4 years, the National Delegate Conference of the Union shall hold for the purpose of nominating or electing national officers for inauguration during the National Delegate Conference that is coming up by God's grace on 25th October 2023. As you know, the conference ought to have taken place before now. However, the former administration led by the Tajuddin Baruwa could not conduct a proper and acceptable delegate conference. It was that failure that brought about a caretaker committee to run the affairs of the union with the mandate to prepare grounds for a proper delegate conference of our union. That is our mission here today. Each of you here present has been nominated by your various states to help in charting a fresh course for our great union. You are to nominate and or elect three representatives to serve as national officers and members of the National Executive Council on behalf of your zone as we settle down to that important business of the day. I urge you all to focus not on your personal careers or pride or offense, but on a united effort to redeem our union and restore its former glory. I also urge you to work as comrades, avoid anything that might create tension and work to resolve issues. Disagree to agree, like comrades that you are. NURTW has come a long way, but a lot remains to be done. But the future is bright. Let us use this occasion of our delegates' conference to chart the course to that bright future by nominating or electing visionary people who will make the union in this zone and in Nigeria greater. Once again, I welcome you all to this delegate conference. Please let us conduct ourselves with utmost maturity and comradeship. May God guide, direct, and bless our effort to make our union better. And may He take us safely back to our various destinations at the end of the day. Thank you and God bless you. One national. Thank you so much.
The national president, but actually it is very, very important for me to at least to narrate and some headlight about the position that will be contested here from the national coverage are here. So therefore, it's very, very important at least to shed some light on the process and conduct of this National Zonal Delegate Conference, which is very paramount and equally important as a matter of trade union. It's important at least for the NLC to say a word before going ahead. But on this one, I let you know on what we are doing here. So Nigerians and members of our industry will understand the importance of this responsibility today, which is a national responsibility. The process of bringing leadership in a national level is a very, very bedrock to ensuring development and progress of the union in all round. So that is why we consolidated at least the transparent process for every member to partake and participate fully, so that Nigerians will understand the level of democracy in the NURTW as independent private trade union in Nigeria.
A wannan waje, a manyan jami'an tsaro na wannan jiha da wani da ya haɗa da shugabannin 'yan sanda, civil defense, abokan aikin mu na jiwa da jimai safety, a Sannan da sauran shugabanni da suke wannan haitar da kuma sauran jirgin da kuma sakatarori da ma'azai na jihohi da suke nan wurin. Assalamu alaikum. A gurguje, a taƙaice, wannan takarda jawabi ne na shugabanmu na ƙasa, wanda ko ina ake yin wannan taro a wannan zuwan guda shida muke da su na ƙasa, ya tura takarda wanda za a karanta a madadin shi. Domin a takardar yana magana cewa yana ma Allah godiya da wannan dama da aka samu kuma da wannan rana na Allah ya kawo mutane wajen wannan taro lafiya, kuma an haɗu wajen wannan taro. Yana godiya ga Allah, kuma yana fata yadda aka tare da an tashi, Allah ya sa a tashi lafiya. Sannan na biyu ya ce to dalilin abin da ya sa wannan abu ya haɗa mu anan shine dangane da abin da ya shafi zaɓe, wanda yake yana ɗaya daga cikin dokokin ƙungiya da constitution ya gabatar. Duk shekara 4 in Allah ya kai mu za a yi zaɓe, in ka ci kuma kana da dama ka sake nema da wani shekara 4 ya yi. To a wannan karo ya ce abubuwa sun ɗan faru ƙarƙashin wani shugabanci a baya wanda gazawarsu ta sa a yi wannan zaɓe da bai kawo yau ba. Amma alhamdulillahi, ana ma Allah godiya, tunda dama ta samu za a yi gyara cikin ƙaramin lokaci. Bayan haka ya ce yana jan hankalin a wakilai na wannan ƙungiya wanda suka zo wajen wannan zaɓe, ba a zo tashin hankali ba ne, an zo a jaddada abin da yake doka ne na wannan ƙungiyar. Don haka ana buƙatar haɗin kan kowa da kowa don a haɗa a shirya wannan ƙungiya gaba. Don kowa ya sani, wanda ya baro jihar shi zo nan, an zaɓo shi ne daga jihar shi domin ya wakilci jihar shi a wajen wannan zaɓe. Don haka mu kasance a wakilai na gari wajen wannan zaɓen, a yi taron nan lafiya, a ƙare lafiya. Kuma yana mana fatan alheri. A godiya da wannan amsa kira da aka yi cikin ƙaramin lokaci. Kuma ga wani kuka sani ne, wannan zaɓe kuma ƙungiya ana gabatar da shi ne a duk shekara 4 an yi su, za a yi kowane muƙami kamar da mai gida na abokin aiki ya faɗi. An yi zaɓe a kowane zo za a ajiye shi ne sai zuwa 25 ga wannan watan wanda za mu haɗa Abuja, za a haɗa wani shugabanni guda uku uku da aka zaɓo, za a haɗa guda 18 a wazo guda shida, wanda su ne za a rantsar da su ranar 25 ga wata. A don haka yana ma kowa godiya da gudunmawar da kowa yake badawa wajen haɗin kai, da fatan yana ma kowa fatan alheri, kuma yana kowa zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Muna godiya. Assalamu alaikum.
يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Up National, Up National, Progress, Solidarity, Solidarity, Forward, Forward, Backward, Backward. The chairperson of the election, permit me to please observe the standing protocols. On behalf of the Congress chairperson, Comrade Sani Haliru Magaji Rafin Kurya, I humbly stand here on his behalf and the entire NLC Congress to congratulate you to witness this August gathering. It is believed that without NURTW, there should be no progress in Nigeria. NURTW, quite obvious, provide, let me not exaggerate, 90% of workforce in Nigeria. You must agree with me, in all the corners of the country, whether in the village, hamlet, bush, town, whatever, no person can do without transportation. Whether you are rich, poor, or whatever, this shows how great this union is. We have seen and observed in terms of labor struggle, It will never be accomplished so long as NURTW is not involved. You must agree with me, today, if NURTW decides to stop operating, the entire country's economy will be melted down. You will also quite agree with me, even the security cannot do without NURTW. It is therefore at this juncture, I want to use this opportunity to call the attention of all the candidates contesting to understand that there is a great challenge upon them to ensure the smooth running affairs of this great union. Moving this great union forward is moving Nigeria and the labor movement to a better and greener pasture. Continue. Take your time. Think positively. Vibrate. Choose the most productive leaders that will run the affairs of this great, great union in the next 4 years. Otherwise, it will be a different story. And for those who will be successfully elected, you should know that it's not because you are better than those, but it is an opportunity given to you by Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, you should know that you are only a servant, not a leader. You are a servant, not a leader. You need to serve your people in the best way they will recognize you, even in your absence. Failure to do this, you know what will happen in the near future. I also want to use this medium to call on the national leaders to please think how better and best you can shun away politics in your union. Because we've observed and farewell journey back to our respective destination. Masalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chairman da sakatare da sauran manyan baki, wakilanmu na Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto a Kebbi. Yan gwamnatin jaridu, jami'an tsaro, ne muku barka da zuwa wannan wuri. Gaskiya ne, samun zaman lafiya a kowace kungiya shi ne bin dokokinta. Ma'ana, kowace kungiya tana da constitution. Menene ne amfanin wannan constitution? Constitution da kowace kungiya ba wani abu ne saboda kawo tsare-tsare na yadda kungiyar za ta tafi, da hana son zuciya, da hana sa rai. Idan aka bi ta, duk wata rigima da kuke zamanin ta mai lafiya za a yi zauna ba da. Amma idan aka yi sabanin haka, eh okay, da turanci ko? Okay, sorry, I'm asked to let me speak in English. So as I said earlier, I welcome everybody. I don't need to repeat that one. What I'm saying is that what is the essence of constitution? Constitution is only to direct you on how to go about your association. Every association has constitution. Even a country has constitution. Without that constitution, that country will be in anarchy. Especially now during democracy. The essence of the constitution is that it will make you, anybody who comes with is selfish. Is it in line with constitution? If it's not in line with constitution, it can never go. But if we push the constitution aside, we do our things, definitely anarchy will be in that society. This is necessary. And if we use one part of the constitution, abandon another one, still peace will not reign in that association. So I only please argue, I know we are in democracy and everybody has his political affiliation.
But a union is a union. You can be in any party, but union is union. You are saying that great national, what that your teams, all nationals, and all great, okay. You see, without that one, you will be in this area. Constitution is the one that tie all the association to live in peace. So I will not take too much. Please stick to your constitution. It's a vital progress for any union, for any association, for any country. At the end, I wish everybody journey mercy back home after the exercise of everything today. Thank you very much.
All protocol be due and respected and observed. My senior colleague have just said much. All I will do, I will just add a bit. You are about to take an election, and the saying says that to whom much is given, more is expected of him. So I believe those that will be elected today, I believe they will do more and more what is expected of them. And again, I'm praying for your cooperation with the security agencies that you find on the way. Whenever they stop you people, the drivers, especially the drivers, you listen to them. You should not argue with them. You should not say, "Ah, why is my stopping me?" Trying to rush. Maybe they want to pass the message to you that something is happening on the way. So you endeavor and wait and listen to them, hear what they will tell to you. Thank you. I wish all successful election.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Here my superior officers have said everything. So what I will add here is that may Allah subhanahu wa ta'ala give us strength to conduct this election peacefully. And Allah subhanahu wa ta'ala, all these invited guests to go back home safely. Thank you very much.
Tunda dama ai magana cewa kamar yadda manyan shugabanni sun yi jawabai daban-daban, saboda haka yana fatan alkhairi da kuma waɗanda za a zaɓa da fatan za a yi zaɓe lafiya. To kai tsaye kuma za mu tafi abu na gaba, salari manyan bakinmu, domin suna ayyuka da yawa, sun zo tun kafin wasu manyan bakin namu wani sun gida su yi. A yanzu da su raka wakilin gwamnan 'yan sanda da wakilin kwamandan na civil defense da Federal Road Safety ko da Najeriya Labour Congress, sauran manyan baki don su ci gaba da sauran uzurai da a madadin a ƙungiyar direbobi ta kasa da reshen jiha waɗannan jihohi guda bakwai da kuma makaddashi National Caretaker Committee Chairman Alhaji Tajuddin Nafede, muna godiya ƙwarai saboda damun dama da waɗannan hukumomi suka yi suka halarci buɗe. The chairman of the Nigeria Labour to say thank you very much in concluding the open session of this important zonal delegate conference. Thank you. We are assuring you, the National Union of Road Transport Workers and State and other states will do everything humanly possible to complement your effort on this important role. Thank you and God bless. Now we will invite our leaders to
Magana shi mai girma presiding officer, wato shugaban zaɓen nan yau da ce ya wuce da fara gabatar da jawabin da ainihin azumi sharuɗa na yin zaɓen nan kafin bashi abin magana tukuna. All protocols observed. Being directed by the presiding officer to present the guidelines for the conduct of the election before handing over the microphone to him. I want to read the guidelines for your hearing. Guidelines for the conduct of the Zonal Delegates Congress of the National Union of Transport Workers for the purpose of nominating or electing National Executive Council NEC members scheduled to hold concurrently in the Sixth Zonal Council of the Union on the 5th October 2023. Preamble.
The following shall be guidelines as provided in Article 42, Section 4, Subsection 4 of the Constitution of the Union for the conduct of the Zonal Delegates Conference for the purpose of nominating or electing national officers of the Union, otherwise known as the National Executive Council members, scheduled to hold concurrently in the Sixth Zonal Council of the Union on Thursday, 5 October 2023. Number one. Number one, of national. Please listen to us. Don't divide the house, please. We have come to the closed session now. No, item number one. All officers of the union shall be elected by the duly authorized organ of the union allowed by the Constitution of the Union. Dukkan shugabannin za mu zaɓa a nan wurin, za a zaɓe su ne bisa ga cancantar su kamar yadda dokoki da ƙa'idodin ƙungiyar nan suka gabatar mana. Shi ne da ɗaya. Yawa, ko zaɓe ko kuma yarjejeniya. Number two, to be eligible for nomination and election as delegate, a candidate must have been actively involved in the affairs of the union for one year for preceding his or her nomination in line with the Constitution of the Union. Sai wanda ya zama ɗan ƙungiyar nan, akalla yana cikin ƙungiyar nan, yana da membership ƙungiyar nan akalla shekara guda cif, sannan zai zama ko zai cancanci neman wani mukami a cikin wannan ƙungiyar nan. Eh, ko ya zaɓa ko a zaɓe shi, sai ya samu wannan zai. Number three, only members who are good financial standing and who make regular payment of the monthly dues to the union shall be qualified to vote and be voted for. Any member of the union found to be delinquent in the payment of dues shall not be allowed to be nominated or elected to any election. Election, elected position in the union. Wata kan sai ainihin wanda ke can ƙa'idojin ƙungiyar nan. Misali, duk ɗan ƙungiyar nan ya sani cewa duk wata akwai wasu kuɗin cancanta da yake biya, wanda ake ce ma monthly dues ko kuma elected officer dues. To matuƙar za ka biyan wannan, to ba za ka cancanci tsayawa neman makami ko kuma jefa ƙuri'a a cikin wannan ƙungiyar ba. Muna fatan kun fahimci wannan. Na? Yes. Number four, to be eligible to vote and be voted for at the Zonal Delegate Conference, a candidate must be delegate from his or her state council. Wata kan ba za ka cancanci zama zaɓe ba ko ka zaɓa ko a zaɓe ka, sai jiharka ta aiko mana da sunanka da wasu information da muke nema a kanka, sun aiko mana nan wurin, wanda mu muna da su a rubuce a nan wurin, sannan za ka ce ki zama zaɓe ko ka zaɓa ko a zaɓe ka. Number five, it shall be the duty of the National Secretariat to conduct election and inauguration of the National Executive Council members, both at the Zonal Delegate Conference and the National Delegate Conference, respectively. Sannan wannan zaɓen da za mu yi yau ko muke kai a yanzu nan, da kuma wanda su wanda za mu zaɓen nan, kamar yadda shi mai jawabi ya gabatar, wannan a wannan zuwa ɗin zone 6 ɗin nan, mukaman da aka ba mu guda uku a wannan shirya tamu su ne National Vice Chairman, National Auditor da National Trustee. To su wa'annan idan mun gama zaɓen su yau ɗin nan, su kuma ranar 25 ga wata za a je a haɗu da wanda aka yi a sauran yankunan gaba ɗayansu, sai a rantsar da su sun zama ainihin shugabanni na ƙasa gaba ɗaya kenan. Wannan da wanda muke kai yanzu nan da wanda za a yi ɗin nan 25 ga wata, duk haƙƙi ne na ainihin ita wannan ƙungiyar, wato da kwata mu da ke Abuja. Shi wannan shi ne dalilin da ya sa aka aiko wakilai, ga wakilin ainihin shi shugaban na ƙasa, Ga wakilin sakataren mu na ƙasa, ga su a nan wurin, saboda ai zai zama ba za su iya zama a ce ko ina akwai su ba yanzu, saboda kila ƙasa ake yi yanzu, amma ga wakilan su ana muna yi a gaban su. Kaga yanzu muna yin wannan zaɓe da amincewar ita ne wannan kwata ta kai da kwata mu kenan a yanzu. No, number six, no candidates or candidates seeking for the elected position shall be allowed to contest unless he or she his nomination form and lodges same at the appropriate organ of the union. Such forms must be duly signed by two of the candidates.
Za mu yi in Allah ya yarda. Ina fata an fahimta, kuma ina fatan babu tambaya. Kuma yanzu ina ganin shi wannan sai a miƙa abin magana ga ainihin shi babban baturen zaɓe namu, domin ina ganin kila akwai abubuwan da zai tattaɓo mana akan abubuwan da muka gabatar daga safe zuwa yanzu. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, kusan a sakataren wannan shiya ya yi bayani da harshen Turanci da harshen Hausa, kaga ya wadatar kowa ji dokoki guda 11 da tanaje-tanaje wanda ƙungiya ta ƙasa ko kundin tsarin mulki na ƙasa ya yi kafin waɗannan shugabanni su samu damar tsayawa, da kuma dokokin da aka shimfiɗa don tabbatar sun cika dukkan nagartar da ake buƙata don shugabanci a matakin ƙololuwa na wannan ƙungiya na ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa abin magana ga shugaban wannan zaɓe na ƙasa, Alhaji Abdullahi Faiko.
Ya kawo mu yau ga mu a garin Zamfara ana gabatar da zaɓe na ƙasa na Zone 6. Allah da ikonsa da hikimansa, an tura police ɗina 'yan uwa na wurare daban-daban. Allah ya kaddara ni Zamfara zan zo da wani tsohon sakatare na da muke ta aikace-aikacen union a wurare daban-daban. To ba zan cika ku da surutu ba. A duk wani abin da za a faɗi a nan, sakatarorinmu sun faɗi, an karanta. Kafin mutum ya tsaya zaɓe, ya tabbatar da cewa ya biya dues. Ba ka zama cikakken ɗan ƙungiyar nan sai kana da dues, don ba yadda za a yi ƙungiyar ta tafi sai tare da biyan dues. Abubuwan duka ya tattaru ya je ya ƙare a kan biyan dues. In baka biya dues ba, ba za ka tsaya zaɓe ba, kai ko ba za ka zaɓi wani ba. Kaga maganar biyan dues, in baka biya dues ba, baka cancanci ma ka zama ɗan wannan ƙungiyar ba. Saboda hakan nan, a jihohin da suka zo wannan taro, akwai mutanen da ba su biya dues ɗinsu zuwa ga National Secretariat ba. Amma ne a matsayina da aka turo ni presiding officer a nan wurin, akwai wani abin da na gani a mutanen Zone C, ko Zone C ne ko Zone 6. Ta a ina ne da za su a gaskiya, kamar yadda aka ga aka faɗi ne, in baka biya ba, ba za a zaɓe ka ba, za ka yi zaɓe ba. Amma ɗan tsayawa da ni da ku ɗan ƙanƙanin lokacin nan, nima a nawa taimakon da zan bayar da ɗaukar kafa da kawar da ido a kan irin abubuwan da na gani, don saboda na ga kun iya union ɗin sosai, kun iya union a Zone sosai, don ba saboda iya union ɗin ku ba. Inda a ce za a bi right channel, irin abubuwan da ya kamata ya, wallahi ba za a gama yau ba, babu gamawa yau. To amma saboda ƙwarewar ku da iya union ɗinku Da sabo da son union ɗin kuka ɗan gajarta abin za mu yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Akwai wani sarkin garinmu ya rasu, ya ce Allah ya ba mai son doki doki ba mai son hawa doki ba. Allah ya ba mai son doki doki ba mai son hawa doki ba. Shugabanninku a nan wurin suna son union din ba suna son su yi amfani da abin da union din take da shi ba. Shi ne abin da ni na lura. Kamar Alhaji Ali Tanimu Zaria, kaga shi ƙungiyar ya sa a gaba kafin shi, ƙungiyar shi ya sa a gaba kafin shi. To duk mutumin da ya sa ƙungiya a gaba kafin shi, bai sa shi a gaba kafin ƙungiyar ba, za ka ƙungiyar ta tafi yadda ake buƙata. Amma inda ya sa ƙungiyar a baya shi yana gaba, wallahi ba za a samu yadda ake so ba. To alhamdulillah, kun nuna mana kun iya union ɗin, kun nuna mana kun iya union ɗin, shi ne ya kawo mana sauƙin abubuwa. Saboda haka da ake yi turn by turn, menene ne turn by turn, scratching my back and scratching my, duka wannan an kawar da shi. Maganar scratching my back, ba mu so a yi scratching back kai yanzu. In lokacin ka ya zo, Allah ya kawo lokacin ka, ka yi ka wuce. Turn by turn. Yanzu shekarun baya da suka wuce, da ranmu da lafiyarmu, in an ce za a yi irin wannan taron, irin wannan gathering din, ba Mr. Jack a wannan taron, mutum zai yi musu ya ce ba zai yiwu ba. Yanzu sai a yi taron irin wannan goma ma ba ambace shi ba. Haka kuma wata rana ba za a ma kotuna da mu ba. Allah ya sa mu gama lafiya. A gurguje za mu zo kan abin da yake tafe da mu, shi ne maganar zaɓe. Dukkan irin abubuwan da ya kamata, hanyoyi da wuraren da ya kamata duk a tattaka, an riga an gama takawa. Allah ya saka muku da alheri. Yanzu mun rantsar da ko kuma tabbatar da abin da kuka ce ku yi a sirrance, za mu fito da shi fili nan mu tambaye ku in haka ne haka ne, in ba haka nan ba ne, in akwai mai ja a ciki. Ina ganin haka ba zai faru ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna da national trustee ko? Eh? National trustee shi ne ɗan kuda-kuda ne ko ɗan Alhaji Muhammadu ɗan Takatu, ka fita waje, ka sauka ka je waje ka tsaya can. Alhaji Muhammadu ɗan Takatu ya cika fom a kan yana son national trustee. An kuma yi construction. Mutane sun ce sun yarda. Shin da yardan ku ne ya zama national trustee? Ku kuka ce ya je wakilce ku? Kun amince? Ba ja? Allah ya taimake mu. Ga fom ɗin shi nan. Ga fom ɗin shi nan. Da yardan ku zai wakilce ku shekara 4. Alhamdulillah. Sai Alhaji Abdulaziz Ahmed Yawale. Shi ma National Auditor, mai binciken kuɗi na ƙasa, ba na jihar Kano ko na Zozo ba, har Yarbawa zai iya binciken su, Igbo zai bincike su ko suka yi da ciki. Kun yarda? Kun kuka tsaya wani ya wakilce ku shekara 4? Kun amince? Shekara 4 ko zai kai zai yi. Allah ya taimaka. Ga fom ɗin shi nan. Ya tafi kenan.
Sai mai gaya mai aiki, Alhaji.
Mun ce mai gayya mai aiki. Kowa ya ga alama, kowa ya ga alama, mai gayya mai aiki. Mai gayya mai aiki. Alhaji Ali Tanimu Zaria. Mai gayya mai aiki. Allah ya kawo shi, shi ne kuma mataimakin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaba na ƙasa, in Allah ya so ya yarda. Wannan ma na daɗe ina jin kun yarda, kun yarda, kun yarda. A kurorin da ba su nan kusa, yanzu kun yarda. Alhaji Ali shi ne mataimakin shugaban ƙasa. To ni ma na yarda. Ga fom ɗin shi nan. Ga fom ɗin shi nan. Ni ma na yarda. Allah ya yarda. Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya shi yasa na ce kun fi kowa iya union. Dalilin kenan, don da a ce wanda ya ce shi bai yarda ba, wanda ya ce ya yarda, wanda ya ce shi bai yarda ba, ko rashin iya union ne. Union ƙungiya ce ta sa kai. Ba wanda zai gaya mun a nan wuri ya ce baban shi ne ya kawo shi ce zai yi union. Duk kai ka ga dama da wayonka da hankalinka ka kawo kanka ka ce za ka yi. To yaya abu zai zo ka ce kai ko baka yarda ba? Bacin kai ka kawo kanka. Abu kuma ya zo ka ce baka yarda ba. Abin da kuma ba wai an kawo ka ba ne dole ka zo ka yi. Saboda haka nan ne na yaba muku, ko da yake kuma ba mamaki, saboda kuna da manya a wannan jiha, shiya ta shida. Wallahi kuna da manya, kun nuna halaye, kuna da manya tsakanin ba abin da zai zo ya gagare ku. A madadina da na zo a matsayin wakilin shugaban ƙasa na ƙungiyar duniya, wallahi na yaba muku. Na yaba muku, Allah ya saka muku da alheri. Sai dai sauran abubuwan da suka rage, muna buƙatar a ci gaba da bin dokokin union. A ci gaba da bin dokokin union ko da yaushe. In ana bin doka, abubuwa da suke faruwa ba zai ci gaba da faruwa ba. A yi biyayya, in ka bi za a bi ka, in ka bi za a bi ka. Kuma saurara, saurara, saurara. Wallahi mun gode muku. Allah ya saka muku da alheri. Kowa ya koma ya zauna.
That is the second last stage of this important assignment, whereby consensus has been made in nominating and electing the new leadership through this process. Za mu yi amfani da wannan dama Shugaban ƙungiyar direbobi na jihar Kano, kamar yadda muke ta faɗa, Alhaji Bala Ismaila Gwarzo. Ladies and gentlemen, precisely we send the National Retirement Officer and the unanimous, the National Vice President of this union now elect a national auditor elect of this important union as a national president are being formally inaugurated and nominated by the entire delegate of Northwest, which one has Jigawa, consensus, without any rancor, without any debate, unanimously by the entire delegate. All 25 states from the aforementioned state are pleasing the and endorsed the nomination without any delegate, which is very commendable in the history of NURTW Party. On this note, I will say very, very thank you. The remaining documentation have been made by the National Retirement Officers informing some forms to be filled in by the retirement officers. I very soon will invite the Congress leadership, who is the officer assigned by the National Secretariat of this important union, to inaugurate these very, very, very important officers who have been nominated by the seven states of the Northwest. Yawa a saurara, yanzu wannan shugabanni sun karɓi takardarsu ta tabbatar da zaɓensu a matsayin shugabanni daga wannan zones. To come and give the oath of office to the elected officers. The corporate chairperson, you are welcome for this. You will see your delegate, face your delegate. You can face your delegate. National trustee, National trustee.
If I say I, comrade, you mention your name. Where I say that in my capacity as, you mention your position. As I read, you read. I, comrade, do hereby swear by the Almighty God that in my capacity as National Union of Road Transport Workers, I shall expose the cause of members and serve as an effective link between the union and its members. Uphold and defend the Constitution of the Union at all times. Render honest, impartial, and efficient service to the nation. Put the interests of the union above personal interest in the conduct of union affairs. Render a true account of my stewardship to the members of the union as and when the occasion arises. Abide by the majority decision and respect the right of minority. Work for the growth of the union strength.
And freedom. Further the cause of industrial democracy, peace, progress, and social justice. So help me God.
The few elected officers from the state. Congratulations. Yanzu idan gogarma zai ba mu nasa gudunmuwar daren gogarma.
Rabbana alimul mulki mamallaki shi gaba da sarauta. Rabbana taimaka mu ciyaman ku gyara mana ɗan Fulani mu. Yanzu yau ga ciyaman na Fulani, Allah shi na ta yanka. Mai amarya ka kwana murna, masoya su bi shi da gona. Mai gida na ciyaman na Fulani ne, ruwa masu wankin dauna. Ida dukkan bi masu adawa dole ci mai cikin su shirya. Kalidun mai haka maka ne bai shi sai sun gama shi tsuwana. Ya ce a lallazoran na gane ya ba maka aiki. Ga fifiti ciyaman na ƙasa yanzu Najeriya ta ɗauka. Yanzu za mu yi fiɗa gwada hanga saboda shi ya yi gudu ya huta. Mai gida na Aliyu Tanimu, mai gida za a yi a zan koma. Na ji an ce ta gaba garga saboda kai zan daga ma baiti. Ƙungiyoyi da dama, na san ƙungiyoyin mu sun yi dubu, wallahi duk duniyar ta yi su. Ƙungiyoyi na tuƙin motoci ga dai yuniyar gaban su. Ƙungiyoyi na masu safar, wallahi duniyar na gan su. Ƙungiyoyi na kuɗin na san da yuniyar ta yi su. Yanzu yuniyar ta da bayan mai daga hannu. Ƙungiyar yuniyar ta yi hutu, kamfani ba. Babu aikin da za a yi duk duniya ga yuniyar ta zauna. Tuna ɗan yuniyar aikin ga koyaushe na gaishe. Ya yi roƙo ga Allah sarki taimaka mai ciya mai gani. Mai gida Allah da kula da tabara, Allah shi na can yau. Ina son magana wurin da laifi ne ta goro, idan ni fa masu mace na ce ta goro, ina ita na cikin mutane su ne taro, da na ga sha'awa wurin da zan daga mai tina, ashe kai aiki na yuniyar dole na dama, da aikin ya na yuniyar ga yau babu irin shi, ƙungiyoyin duniyar gaba uku yanku. Ina ga yau abin da kira da rubatan sai ya mana huyu ne ina ya baye hutu ga gyaran matsala ya kai su aka sawa zan sai ta zan ne a babu irinta sai ya bani yu na zambi ana magana rabbana dan makala da na su kan kala da ya su shi ne makiyan yuniyar mutane kuke a.
Amin. Thank you, Reverend.
Up National! Up National! Progress! Progress! Ipere! Ipere! Everything! Everything! Wait for your turn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan chairman, a masu girma wakilan national headquarter wanda suka zo wannan wuri domin gudanar da zaɓe a wannan yanki namu na shiya ta shida wadda ya ƙunshi jihohi guda bakwai. A mai girma mataimakin zonal chairman, Chairman na Katsina da sauran ciyamomi wanda suke kan high table, ciyamomi, sakatarori, ma'azai da sauran delegate, yan jaridu da dukkan sauran wanda Allah ya ba su iko suka halarci wannan taro, assalamu alaikum. Zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana domin zuwa a tabbatar da gudanar da zaɓe a wannan yanki namu, na fitar da wakilai na wannan yanki na shiya namu ta shida wadda suke ƙarƙashin jihohi guda bakwai, wadda ya ƙunshi vice president, national auditor da kuma national trustee. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa sauran al'umma wadda suka halarci taron nan da kuma sauran shugabanni na jihohi wadda suka tabbatar da zaɓen mu akan wannan kujera. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. A madadin sauran wanda aka zaɓe mu tare da su, wayannan mutum biyu, a matsayina na vice president da kuma national auditor da national trustee, ina amfani da wannan dama in tabbatar ma wannan gida mun anshi wannan mukamai da kyakkyawan manufa da kyakkyawan fata, kuma muna tabbatar wannan yanki in Allah ya yarda ba za su yi nadaman zaɓen mu a matsayin wakilansu ba. Kuma za mu yi amfani da wannan dama mu yi bakin ƙoƙari mu ga mun yi amfani da daman da shugabanninmu na gaba suka yi, baran ma mai girma Alhaji Dabta Najim Usman Yasin Makaman Gusau of National ya yi domin tabbatar da haɗin kan ƙasar nan da haɗin kan ƙungiya. Wannan zone ɗin shi ne, kuma muna bakin ƙoƙari mai koyi da irin nagartar shi da irin haɗa kan da yi na al'umma. Za mu tabbatar da wannan zone ɗin namu jihohi guda bakwai, in Allah ya yarda mun tabbatar da dukkan waɗansu matsaloli da suke kawo da dawowa, mun rungumi juna mun warware, sannan kuma mu faɗa sauran zone na ƙasa, tunda muna wakilcin wannan zone sannan kuma muna wakilcin ƙasa gabaki ɗaya ne. Zan yi amfani da wannan dama in tabbatar da amsan wannan kujeru. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Waɗanda suka zo daga nesa da kusa tare da mu, Ubangiji Allah ya sa yadda muka zo lafiya, Allah ya koma da kowa gidan shi lafiya. Allah ya tsare fitina, Allah ya tsare sharri, Allah ya zaunar da ƙungiyar mu lafiya.
I will welcome our deputy officers and we pray for Allah to guide them, give them wisdom and courage in this important national undertaking. Now, we further
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi ma Allah godiya mai kowa mai komi da ya tara mu wannan wuri mai albarka. A shugaba na wannan zone, zone 6, shugabanni da aka turo daga national headquarter, sauran ciyamomi da ma'azai da sakatarori da sauran delegate da sauran mambobi na wannan ƙungiya da jama'an tsaro da suka taru wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A muna yi matuƙar yi ma Allah godiya sakamakon wannan taro mai albarka da aka yi domin tabbatar da wa'annan shugabanni. Domin an yi zaɓe a yau 5 ga wata, kuma mun yi nasara, zaɓenmu ya yi kyau kamar yadda ya kamata.
Ko ba gaisuwa da Fatiha da alamun na shari'a a wurin da tabbatar nan Allah ta shi da bari Allah ka sa albarka a cikin Allah ka sa lafiya. Falaki da nasi yadda kowa ko lafiya ana kuma yadda mu gidajen mu lafiya. Mu ƙara annabi salati da roƙa Allah ya amsa.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.